To madalla.
To yayi malam.
Madalla, ni zan koma.
Kuna ga kuma za mu samu shi yanzu. Wanda wannan laifi.
Da an ce man yana yawan bi ta hanyar nan.
Allah, duk ina ga kamar ma ba kwa da hankali. Ya ana maganar mutumin da ya kisa kuna wani wasa wasa? Ba a san yi da irin
To za a gane cewa ko yana nan ko kuwa gudu.
Ba magana ya an gane yana nan ba, mu za mu nemi yana nan ko baya nan.
Kwantar da hankalinka.
Dakata.
Shi nemo irin waɗannan mutane dole sai da nazari.
Kana ji na?
Ba faɗa bane.
Kuna ji na? Kun san me solution yanzu?
A'a.
Akwai wasu wurare wanda yake zuwa, amma ya fi yawan zuwa da daddare, daga irin misalin ƙarfe 7 haka zuwa 9.
To ai bincike za mu Da yake zuwa
Ka gane? To daidai wannan lokacin mu ma za mu fi time mu jira daidai lokacin yana zuwa, kun ga.
Ina zuwa, ina zuwa, ku ji me ke faruwa. Dole in za mu yi wannan aikin, to dole sai mu yi intelligent aiki.
A dama.
Ba ma buƙatar wani mai uniform a cikin mu.
Eh, tabbas.
Sajan za ya haƙuri ya jira mu. Za mu shiga mai aikin mu, abin da nake buƙata, kun gane?
A wannan normal.
To wannan okay, yayi daidai haka.
Ba da.
Ba da.
Da kai da kai. Nuna.
Ba da masa.
Sai da ya naka da ke sake sha bacci yau.
Ai ni ban yi bacci ba.
Eh. Me ya faru?
Wallahi mafarki na yi.
Mafarkin me?
Wani ya zo ya caka mini wuƙa.
Oh God, haba sai da. A nan gidan kin ga aljani baya shigowa nan. Mugun mutum kowane iri ne ba shigowa nan wurin. Ha? Kin ji gidan nan ci. Ke ne kawai dai ke mafarki fa ƙarya ne.
Wallahi mafarki ne, wani ya caka min wuƙa kuma.
Eh, ya saka miki wuƙa?
Eh mana.
Oh, kawai da Allah ki mata nan ci. Maridi maridi baya shigowa nan gidan. Aljan ma baya shigowa nan gidan. Ha? In za ki kwanta bacci ki dinga yin addu'a. Kina addu'a ki za ki kwanta bacci?
Eh, ina yi.
Kina yi? Ki dinga karanta tahiyya bakin salihina. Kafa 46. Kul huwallahu kafa 64. Fatiha kafa 129. In ki kwanta ba mutumin da ya sai zo ya rabe ki. Yanzu abin da za a yi, wani je sai miki biredi da shawarma, ko shawarma kike so?
Ba zan iya cin komai ba.
To, saboda mafarkin?
Kashe ni fa aka yi ba.
Na rantsi da Allah ba wanda ya sai zo ta baki a nan ɗaki a nan gida. Haba, haba sai da. Sunan ki mai girma ne, na sha gaya miki ba wani wanda mahaluki da ya sai shigo na gidan ya baki. Ha? Sannu. Ko ta kawace ne take ta baki?
Yanzu ma ji nake ana zunguri na.
A cikin cikin naki?
Eh.
To. Hannu zai gani ko kuma aljani gundun zai tsaya kanki.
Kawai soka min aka yi. Caka mini.
Dala mutar wannan tan banza ne duk ba za su iya ba. Kalin da soya. Kwanta ki rimmaci bacin rana. Yan wannan dan bacin rana a ɗan rimmaci.
To wannan baccin suka ƙara zuwa kuma fa.
Wa zai zo? Wa zai zo kuma? Haba sai da mai wa zai zo miki? Da ya kwanta ki ɗan yi rimmaci. A?
Ni ba zan kwanta.
To yanzu ta yi jikin ki wanka, ki watsa ruwa jikin ki, ki ji sanyi, sai ki dawo. Ki ji komai. Je ki wanka, ki watsa ruwa jikin ki, za ki ji kin watsa ki. Je ki wanka. Ba a cika wani kwano na gida.
Ɗan fi faɗo ka ce kai, ni ma fa an caka mu.
Kada mu ba tuna. Ke kika zo nake zaki babban mu, zaki babban mu ka. Gaya miki ne? Eh, ne wani. Yarinyar nan ta kan koni da ta burme mai wuka ta burma mu. Allah ne ya taimake ni ba ta burma mun ba. Da tana burma mun a yau shikenan ta kashe iska.